Littafin Big Uncle kashi na 17. Sun jima a hakan sai ya ji jikinta ya tsagaita, kana ya ɗaga ta tare da zubawa kyakkyawar fuskanta ido yana kallonta cikin wani irin mugun sonta da yake ji tun tana zanin goyo ya ce, "I love you, my darling baby, I really love you and I need you on my life, please babe, help me," ya faɗa yana ɗaura hannunta akan murɗaɗɗiyar buransa wanda take so da muradi. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Gata tana hayaniya tamkar ta ci babu. Bata ce mishi komai ba illa hannunta da ta saka ta riƙo abar tana wani irin tsalle. Ƙullar kaciyar ta yi dropping tamkar yana yin releasing ɗinta kuwa, tsabar fitina ce kawai. Fidda maziyin shi yake a hakan. Lumshe darajar idanuwanta ta yi kafin ta gyara zamanta daidai ɗagowa da ta yi tana kallon faffaɗan ƙirjin shi wanda suma ta lafe a wajen ta yi baƙi wuluf sabida lemun ruwan wanka, ga dimple ɗin shi suma sun yi tsini sun cure waje ɗaya. Lumshe ido ta yi ta ƙara buɗewa kana ta ɗaura bakinta a kan tsinin dimple ɗin ta fara lasa. "Au ash," ya faɗa yana ɗan zaro harshen shi waje yana kaɗawa jin yadda take lasar dimple ɗin shi kafin ta haɗa lips ɗin kana ta riƙe kaciyar da kyau kafin ta fara shafa ta cikin salon da ya koyar da ita. Aiko ya saki nishi da ƙarfi yana wani irin jan numfashi sama-sama. Bata ba shi damar yin wani yunƙuri ba ya sake bakinta duka akan lips ɗin ta fara yi mai tsotsar alawa dan yaye masa abin da yake ji. Tana zura ‘yar ƙaramar yatsarta a cikin hudar kaciyarsa tana juyawa cikin ƙwarewa. Ai Jay bai san lokacin da ya banƙare ba yana sakin ihu cikin gigita da ta saka shi a ciki ya ce, "Oh God, this girl, this girl is killing me wallahi Yusuf, ah ah is oh God, wayyo gindina daɗi," ya ƙarasa faɗar abin yana son faɗa ɗin. Daga ƙarshe ya biye daga wannan kalman yana mazari sosai. Ikilas ta dage tana gigita shi sai ihu yake yana ƙara danna kanta a kan lips ɗin shi kafin ya ga ta saki dimple ɗin tana gyara zamanta. Kana ta riƙo mirɗeɗiyar buransa da sai ta ƙara girma take yi tana cika tana batsewa. Ta ɗaura zagayen kaciyar a bakinta kana ta saka harshenta tana zagaye ta tana lashewa. Waro duka lulu ear ɗin shi yayi yana kallon ta, jikin shi na wani irin rawa yana shan yaji sosai. Ikilas ke lasar kaciyar tana murza two ball ɗin shi cikin salo kafin ta riƙe kewayen kaciyar da hannunta kana ta ɗan buɗe hudar cikin wani irin salo ta zuba tongue ɗinta a ciki ta laso. "Wayyo Allah ƙasa na daɗi, baby na, don't stop please, ah Jay," ya faɗa a gigice. Ƙara latsowa ta yi, nan ma ya ƙara sakin ihu kafin ta zabura harshen sosai ciki kana ta fita sai ta fara sakawa da sauri da sauri tana zurmawa tana fitarwa tamkar yadda namiji ke cin mace. Habawa ai wani irin gantsarewa Jay ya yi yana sakin ihun da babu shiri cikin fitar hayyaci da rashin sanin abin yi ya ce, "Wayyo Abba na, daɗi zai kashe ni, mamma daɗi, zo ku ga please, na samu mata daidai da ni, wash God ah Anty Mimi burata daɗi ah ina so na ci ki yanzu baby, sosai nake so na ci ki, wayyo don Allah ki daina zuƙo min ƙwarai zan suma wallahi Allah Anty Billy ki bani farin ciki cikin ki bani farin ciki, kin bani farin ciki, kin haifa min daɗi na, wayyo Allah sha min burata take yi ah oh shit ah," ya faɗa a gigice yana wani irin banƙarewa tare da zura mata buran gabaki ɗaya. Cikin fitar hayyaci ta riƙe kanta tare da fara pounding ɗinta a baki cikin kuzari yana ihun daɗi domin ji take kamar sex ɗinta yake yi. Gabaki ɗaya ya gigice sai ihu yake yi yana zunguran 'yar mutane da bura. Gabaki ɗaya ya jima Yana yi, domin har wani karare Ikhlas ke yi saboda tsananin yadda yake cin bakinta, kafin ta ji ya riƙe kanta da hannu biyu yana faɗar, "Wayyo ƙasa na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yusuf, ko da baki ta ci ni tana sa ni a cikin wani yanayi. Wayyo Allah na shiga, wayyo ina so ta ci ni. FG, come and see sweet ta bani, zan kawo, zan kawo wallahi. Ah, wayyo, riƙe min burata don Allah baby, ki taimake ni, ruwan daɗi za su zo, sperm ɗina za su fita. Wayyo Allah, ah ah," ya faɗa a gigice yana ƙoƙarin janye bakinta, amma ta riƙe buran da kyau a cikin bakinta yadda ba zai iya janyewa ba, har sai da ya gama kawowa duka tukunna ta janye bakinta, kana ta zubar da sperm ɗin a cikin toilet ɗin. Ruwa ya zuba ya wanke mata bakinta. Yana gama ya wanke mata, ya wani irin janyo ta jikin shi yana mata wani irin runguma mai nuna da tsananin son da yake mata cikin ranshi. Bata hana shi ba, ita ma ta lafe a jikin shi tana jin yadda zuciyoyinsu ke tsananin bugawa. Sam ta rasa dalilin da ya sa ta kasa hana shi abin da yake mata, balle har ta hana kanta. Ta rasa me take ji akan Uncle J ɗinta da ta kasa hana shi abin da yake mata. Yanzu har ta kai ta kawo ita take kawo masa kanta. Shi kuwa J ya jima rungume da ita yana ji tamkar ya manta da tamkar ya maida ita cikin shi don so, kafin ya ɗago ta ya zuba mata lulu ears ɗinsa, kana ya ce, "Babyn J, dama wannan shine fitinar naki, ki ce buran uncle kike so kenan, shiyasa kike wannan rigimar," ya faɗa yana lakatar hancinta, fuskan shi ɗauke da murmushi. Baki ta turo gaba tana ɓoye fuskanta a ƙirjin shi domin wata irin kunya shi ta ji ya rufe ta, kuma yanzu babu halin yi mai kukan rashin hujja yadda tana da hujjar yin duk da cewa tana da hujjar yin hakan, amma dai yau kan ta rusuna. "Oh my baby, ashe haka kike iya shan pain? Wow, gaskiya ba zan yarda ba, daga yau kullum sai kin sha min. Wayyo kaciya na." Har ta ƙara tuna daɗin tango ɗinsa. Ah, taɓa ki ji, ya magana yana ƙoƙarin kai hannunta kan pen ɗin shi. Kwance hannunta ta yi tana maida shi baya. Aiko ya ƙara sakin dariya yana cewa, "Menene kuma? Ko har yanzu nonon naki ƙaiƙayi ne yake miki?" Ya faɗa yana shafar duka nonuwan nata yana zura mata harshe a cikin kunne. Ƙanƙame jikinta ta yi cikin jin daɗin abin da ta ji. Numfashi tana ƙanƙame shi. Gira ɗaya ya ɗaga mata cike da tsokana ya ce, "Ashe dai har yanzu nonon na buƙatar Uncle J?" Ya faɗa yana ƙara latso kunnenta tare da murza nipple ɗinta a tare kuma lokaci ɗaya. Ai wani irin zillewa ta yi tana faɗar, "Wayyo uncle, nonona, ah," ya faɗa tana wani irin ƙanƙame shi. "Oh God baby, dole na sha wannan nonon da kyau har na fita hayyacina, wannan a ajiye yake." Ɗaukar ta yayi cak ya fice daga toilet ɗin, a kan sofa ya ajiye ta. Kana ya zauna ya ɗauke ta ya ɗaura a kan cinyar shi. Kana ya kama nonon yana lasar dimple ɗin yana lailaya mata ɗaya. "Wash, wayyo daɗi Uncle J, ka sha," ta faɗa tana danno kanshi yadda zai kama dimple ɗin duka a bakin shi. Aiko ya kama ya shiga tsotson su. "Ah, daɗi Uncle J. Oh wayyo Allah, wayyo Uncle J na. Ah," ya faɗa lokacin da wasu irin ruwa suka zubo a ƙasanta. A zabure ta yi baya tare da riƙo buransa da ke hayaniya tamkar ba yanzu aka gama bata daɗi ba. Ɗan slow yayi yana kallon ta, idon shi sun yi jajir sun ƙanƙame. Ga zahiri in dai Ikhlas na da jarabar magani, shi kan ta bashi mamaki. Riƙo abar ta yi a jikinta na rawa ta ɗora a kan ƙofar ƙasanta. Bata tsaya komai ba ta ɗan bata tsaya komai ba domin wani irin Zuza take ji ana mata a ciki, tana dannawa abar ta shige tun da ƙarfi ta tafi, ta saki wani ihu suka saki a tare suna wani irin ƙanƙame juna. "Oh God, my sweet baby, ah Uncle J so sweet wayyo," ita ma ta faɗa kana ta miƙe tana wani irin sukuwa a kan shi tana murza ƙugunta da mazaunanta a kan hanyoyin shi yayin da buransa ke cikin gindinta tana gwangwalo daɗi. Cikin fitar hayyaci ya maida nononta bakin shi yana sha, tana zuƙowa a kan shi tana ihu da sambatu, shi kuwa yana gurnani tamkar zaki yana shan nononta yana kuma murza mazaunanta da hannu ɗaya. Gabaki ɗaya sun gigita junansu. Banƙarewa Ikilas ta yi tana jin buran ta kai mata har ƙarshen ƙasanta ta taɓo wani tana kai mata har ƙarshen ƙasanta ta taɓo wani a cikin ya taɓo wani abin a cikin wanda ya fashe ruwan da ke maƙale a maranta ya yi wani irin danne buran a cikin ruwan na fesowa ta ce, "Wayyo Allah Uncle J, daɗi, buranka zai kashe ni, wayyo tana taɓa min wani abun a ƙasana, daɗi Uncle J ah," ta faɗa da ƙarfi tana feshewa da kuka domin ba ta san iya kalar daɗin da take ji ba. Haka kuwa ba ƙaramin ƙara gigita uncle ɗin nata take yi ba. Cikin wani irin mugun daɗi da ya ciyo shi ya zabura tare da miƙewa tsaye da ita a jikin shi, buransa na cika tam ya miƙe mazaunanta da kyau yana fara cinta da kyau. Tsaye tana ihu shi ma ya ɗauki nashi sabida yadda jikinta ke rawa ruwan ƙasanta na wanke masa AK-47 nashi ya ce, "Wayyo baby, oh baby, I am going to ah baby wayyo going daɗi wayyo kaciyata my angel. Zan kawo daɗi, daɗi baby burata daɗi wayyo Allah anti, anti Mimi ‘yata za ta kashe ni da daɗi wayyo Allah yes ah baby," ya faɗa da mugun ƙarfi yana mata wani irin zungura yana yin releasing ɗin. Gaba ɗaya ya gigice kamar yadda ita ma ɗin a gigicen take. Suka wani irin ƙanƙame juna suna ihu tamkar su maida junansu ciki sabida tsabar daɗin junansu da suke ji. Suna gama releasing ɗin suka zube a nan akan bed ɗin suna mayar da numfashi tana kwance a kan shi. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka kafin suka miƙe ɗauke da juna suka nufi toilet. Yau kam a tare suka yi wanka abinsu cike da soyayyar juna. Abin mamaki Ikilas ta saki jikinta da shi sam babu wata rigimar yau. Bayan sun gama wankan suka fito maƙale da juna tamkar wasu taurari. Da kanshi ya shirya su cikin suit masu milk colour, sun yi bala'in yi musu kyau daga shi har ita. Ganin yayi kamar komai ana gani nata cikin kayan, haka ya sa ya ɗauki farar after dress ya ɗora mata a kai kana ta yafa mayafinta a kan ta yi wani irin kyau kamar a sace ta a gudu. Dama can ga Ikilas kyakkyawa ta gaban kwatance. "Wow baby Uncle J, kin haɗu ƙarshen haɗuwa, wallahi sai na ji kamar muyi zaman mu na yi ta kallon abata ni kaɗai kar mu fita turawan can su kalle min mata." Da sauri ta ɗago tana kallonsa, haka ya sa ya gano abin da take nufi, amma cikin yanayin wayancewa ya riƙo hannunta yana cewa, "Ko muyi zaman mu my baby." Baki ta turo gaba tana shirin fara dibirbirce masa. Ya yi saurin riƙe ta yana faɗar, "Kin ga ba sai kin ɓata min kwalliyarki ba, mu je kawai my sweet angel," ya faɗa yana manna mata kiss a goshi. Haka suka fito riƙe da hannun juna tamkar wasu taurari. Duk inda suka wuce ma'aikatan gidan za su zube suna kwasar gaisuwa suna bin su da kallon birgewa har suka sauka ƙasa. Haka suka fito harabar gidan. Escort ɗinsu suka taso suna sara mishi kafin suka buɗe musu mota suka shiga. Yau kan Ikilas ta ga gari domin babu inda bai zagaya da ita a cikin Ingila ba, har kulob ɗinsu sai da ya je da ita.
Mutane picture kawai suke musu gwanin birgewa suna ɗaurawa a kan media ana saka JDK da amaryarsa. Sun yi yawo sosai, sun je gurare da dama, sun ci abinci, sun sha abin sha, sun je ya yi mata shopping na ban mamaki kafin suka ɗauki hanyar komawa gida. Wannan kenan. FG yana ɗauko Salma daga airport kai tsaye gidan J ya nufa da ita. Masu tsaron gidan ba su hana shi ba, domin kuwa ba su isa su hana shi shiga gidan J ba. Hasali ma FG na da kowane password na buɗe kowane part na cikin gidan. Suna shiga ya buɗe mata part ɗin dama a hawa na farko wanda za ka bi kafin ka shiga sauran part ɗin da ke gidan har hawa na ƙarshe. Ya yi hakan ne don idan J ya sauko ko zai fita ya ganta ya san tana ƙasar, domin ba zai kai ta part ɗin shi ba tunda ya san Ikhlas na gidan gudun wani tashin hankalin. Nuna mata sauran ɗakunan gidan ya yi da komai kana ya dawo falo ya zauna yana jiran saukowar J domin bai san baya gidan ba. Su kuwa suna dawowa suka fito daga cikin mota riƙe da hannun juna suka nufo cikin gidan kai tsaye ba tare da tunanin komai ba. Ba kowa a general parlour sai ma'aikata kawai. Hakan ya buɗe hawa na farko suka shiga domin ta san za su hau lifta zata kai su part ɗin shi. FG ya gani zaune a falo yana kallo. Bai yi mamaki ba suka ƙarasa inda yake zaune. J ya ce, "Kai kuwa daga ina haka?" "Daga airport," ya bashi amsa kai tsaye domin bai kula da ba shi kaɗai yake ba. Taɓe baki J ya yi ya juya zai wuce abin shi ba tare da ya ce komai ba. Kamar daga sama sai ya ga Salma ta fito daga kicin ɗauke da juice za ta kawo wa FG. Ras ras haka gaban Ikhlas ya faɗi domin haka kawai take tsanar Salma. Shi ma J da mamaki yake kallonta amma bai ce komai ba. Ita ma kallon su take cikin mugun mamaki da ruɗani tana bin hannunsu da ke cikin na juna da kallo har ta ƙaraso inda FG yake zaune, wanda shi ma sai a lokacin ya kula da tare yake da Ikhlas.